Ina so in faɗa miki wani abu.
Ina jin ka.
Ina son ki.
Ka faɗa min haka ya fi sau 1000.
Ok, gaya miki hakan laifi ne kenan?
Ko kaɗan, bai zama laifi ba. Ko da ko za ka gaya min hakan su miliyan, kunnena zai ɗauka. Domin dama ni burina kenan in ji wannan daddaɗan kalmar daga gare ka.
Shi yasa nake so kullum in ta faɗa miki saboda ki ta farin ciki ya kyakkyawa.
Kai ne burin idanuwana. Kai ne burin zuciyata. Sannan kai ne burin Zainabu Abu.
Idan aka bani dama in zaɓi mutum ɗaya a duniyan nan, to ke kaɗai ce wadda zan zaɓa.
Za ka fara zolayar ko?
Me abin zolaya a ciki?
Ya kamata mu tashi mu tafi gida, saboda kada inna ta ta jira na, kaga na daɗe.
Eh, kuma haka ne. Amma ai ta san muna tare da ke ko? Na san ba za ta yi miki faɗa ba. Mu je to.
Ashe sona da wuya cikar muradin zuciya kai nisa da gurin kwana. Ashe samun masoyi ba shi ne cikar muradi ba. Domin cikar muradi zan iya ba da ruhina.
Salamu alaikum.
Domin cikar muradi zan iya ba da dangina. Domin cikar muradi zan iya ba da numfashina.
Sannu inna. Oyo. Wallahi tun na bi na gaggaji.
Daga ibo ruwan kawai kice kin gaji? Bayan na san waje kika samu kika je kuka zauna abunku?
La, ina ya gaya miki?
Kin ji ya. Ni ce fa mahaifiyarki, har akwai abin da zaki ɓoye min?
A'a, ta dawo ne? Zainabu, Zainabu.
Sannu baba.
Yawwa, an je can ɗiban ruwan an samu guri an shantake ko? Ko?
Ɗebowa kawai ne.
A to ai na ji tana taimaki faɗa, na ce alhamdulillah yau na ji tsakaninku. Eh, yau gulma ta ƙare, ana kini bibi yau ya fito fili. A ya fito fili mana. To me kike ce mata?
Gaskiya dai ko baba, ina fa za a ji tsakanin.
Yau zancen yaushe? Ai da ban ji tsakaninku ba, amma duk abin da kika gani ana irin wannan ko to akwai alheri. Saboda zance a ce da kumbiya kumbiya da karya kwana to akwai matsala. In aka fito da shi fili ko an san mutum aure ya zo nema. Saboda haka
Ina abinci na.
Ye, wato har tanadi aka yi mata. Kai Allah sauke. Ni da cefane sai ku ware mai maikon ku cinye da ke da yarki. To ga ɗinta ni ta yoga ta nan sai ka ce rafali. Na ce ina ruwan Zainabu Abu. Wannan soyayya da kika ga ita da yaron nan tunda ta kullu. Duk garin nan fa, ke nan muna idar da sallah ina ji ana zancen ba su san na bayan su ba. Saboda haka to akwai alheri a ciki. Domin idan yarinya ta kinkimo abin da ba ta so to akwai matsala. Gwara a yi mata aure akan abin da take so.
Ai malam, duk abin da aka gina shi akan tubali na gaskiya to lalle dole zai yi karko.
Da fita zan yi, amma ba zan fita ba. Sai kin samu ruwa a bayi na yi wanka na fita. Wannan al'amari addu'a za mu ci gaba da yi, Ubangiji Allah ya kai mu lokacin. Yawwa, shi kaɗai ne. Wannan ɓawon tsamiyar kuma tun da kin ebe tsamiyar ki shiga shi ma a zubar.
Wai kai baka gajiya da kallo na ne?
Ai ba zan taɓa gajiya da kallon ki ba Zainabu na.
Me yasa?
Saboda ba ni da wani buri da ya wuce hakan. A koda yaushe kina min wani kwarjini na musamman. Musamman ma in na kalli kyakkyawar fuskarki. Kina min kyau a ido, sannan kina min kyau a fuska da kuma zuciyata.
Kai gwani ne gurin furta kalaman soyayya. Shi yasa tun da na buɗe idona na taso na ganka a fannin soyayya na san cewa kai gwani ne. Tun daga lokacin na yarda cewa kai ne wanda ƙaddara ta bani a cikin soyayya.
Zainabu, ke ce labarina na farko da kuma ƙarshe a fannin soyayya. Sannan kuma ke ce walwalata, kuma ke ce tarihina.
Ina son ka har ban san iya adadi ba. Sannan kuma ina ƙaunar ka har ba zan iya misaltawa ba. Kai ne a cikin kowane fanni na rayuwata, kuma sannan kai ne a cikin kowane gurbi na zuciyata.
Wai me kike so ne, Zainabu?
Me yasa kake tambayan abin da ka fi kowa sani?
Ina so in sake jaddadawa ne, don Allah ki ɗan maimaita mu.
Kai nake so Aminu, daga kai bana buƙatar komai.
Ni ai naki ne Zainabu, me zai dame ki?
Ƙaddara.
Zainabu, ai kaddara ta ba mu damar mu rayu tare da ke har abada.
Da ni da zuciyata duka amana ne a wurinka. Na baka su kyauta.
To na yi miki alkawarin ni kuma zan ɗauki zuciyarki in ka nannaɗe ta in ɓoye ta ta inda babu wani mahaluki da zai iya taɓa su.
Na gode.
Ni ma na gode. Soyayya.
Ke da an zauna baki da wani zance sai na Aminu.
Eh mana, to idan ban yi hirar shi ba, hirar wa kike so in yi?
Ke baki da wani kwata-kwata, baki da wasu a rayuwarki sai shi?
Ba ni da kowa sai shi.
Lalle. Iyayenki fa, danginki da mu ƙawayenki.
To ai kowa da matsayinsa.
Na ga kin fifita shi ne, kin fi sa shi a cikin dukkan lamuranki. Komai shi kika sa a gaba, sai Aminu, sai Aminu.
To sai me? Ko kina kishi ne?
A'a, kishi nake.
Ai ko ashe za ki mutu. Dan ma baki ga komai ba.
Lalle. Haka ma za ki ce? Ba shakka. Na yarda da soyayyanku. Allah ya bar ku tare.
Amin amin.
Hayya, cikar muradi ba samun masoyi ne ba. Ashe
Haba 'yan mata, bai dace da ke ba, kuma ya kasance cewa ana miki magana har ki kasance mai wulakanci.
Ni ba wulakanci nake yi ba. Kawai ina ƙoƙarin kare mutuncin kaina ne a matsayin 'ya mace. Kuma na san kai ma da kanka zaka bani ƙwarin gwiwan kare mutuncina.
Ashe daman ramon zan ganki ne yasa na biyo wannan babbar hanya haka?
Ban fahimce ka ba.
Hakika tunda na ganki na zuciyata ta kamu da ƙaunarki, idanuwa na kuma burinsu su ganki.
Ka yi haƙuri. Ni Zainabu Ab ina da zaɓi. Kuma an riga an yi mana baiko da shi.
Na fi shi dacewa da ke, kowane ne ki sanar da shi ni ne zan aure shi.
Lallai ko kana da aiki.
Zainabu Abu ta Badar ce ba ta kowa ba, a tunda na kyallara na ganki duk inda za a yi dole tawa ce ke kuma yana aure ki.
Wa me yake damun ki ne? Sanin kanki ne bana maraba da duk wani abu da zai wargaza farin cikinki, domin hakan ne ma yana taɓa ni.
Na sani Aminu, shi yasa bana so na sanar da kai ɗaya daga cikin damuwata.
Me yasa?
Saboda bana so ka shiga wani hali ta dalilina.
Zainabu, na ƙagu fa na ji dalilin abin da ya sa hakan yake faruwa domin samun kwanciyar hankali na.
Tun da na haɗu da shi na kasa samun sukuni a raina.
Waye shi?
Ni ma ban san shi ba. Wai so na yake yi. Mun haɗu da shi a bayan gari.
Ba zai taɓa nasara ba, na sani.
Yana ikirarin mallakata ta kowane hali.
Ke tawa ce Zainabu, ina ji a jikina kuma zan aure ki. Wallahi Zainabu, ba zan taɓa barin ki ba. Ko da kuwa kin kasance kina mai juya min baya ne, ba zan bar ki ba domin ina ƙaunar ki.
Ba zan iya juya maka baya ba a cikin kowane yanayi na rayuwa. Kai nake so tun ban san menene so ba. Kuma kai nake ƙauna tun ban san menene ƙauna ba. Kai na buɗe idona na gani na gamsu, har zuciyata ta karɓi baƙuncinka kuma muka shaƙu da kai.
Cikar muradi.
Idan ka bar ni haukacewa zan yi, Aminu.
Ba za ki haukace ba Zainabu, saboda ba zan taɓa barin ki ba a kowane irin yanayi ne a cikin rayuwar nan. Karɓi wannan zoben ki saka. Wannan zoben zoben alkawari ne. Kuma ina so ki ɗau alkawarin ba za ki taɓa rabuwa da shi ba duk rintsi duk wuya.
Ba zan taɓa rabuwa da shi ba. In har ka ga na rabu da wannan zoben, to ka tabbata ba ni ba ce.
Na yarda da irin son da kike min Zainabu, 100%. Zuciyata ta tabbatar min da cewar ba ni da shakku akan irin soyayyar da kike min.
Na gode da ƙarfafa min gwiwata da kai. Allah ya bar mu tare.
Domin cikar muradi zan iya ba da ruhina. Cikar muradi, domin cikar muradi.
Wato Habu, wallahi ko?
Ba na ƙaunar a rayuwata in ga wani ya kusanci Zainabu. Sai in ji zuciyata tana wani cut cut kamar za ta fashe.
Sai haƙuri Aminu, amma ni a ganina bai kamata ka damu kanka ba.
Me yasa kake tunanin ba zan damu kaina ba akan wannan abu?
Saboda ka riga ka karɓa a zuciyar Zainabu Abu. Ba wani ɗa namiji da zai iya zuwa ya tura soyayyarka.
Haka kake gani?
Haka ne mana, ko akwai?
Haka ne abun. Amma abin da nake so ka fahimta, ka fa san zuciyar mata tana da wani irin rauni wanda za a iya baka wata matsalar ba tare da ka farga ba. Kuma sai ka kwashe shekaru kana soyayya da budurwarka, amma lokaci ɗaya wani zai zo ya ma yankan ƙauna.
Abin da na sani ni dai, matuƙar an yarda da juna, to babu wani sauran kwantanto a ciki.
Wannan ai shi ya fi komai sauƙi. Wallahi shi kuma ya fi komai sauƙin yiwuwa a rayuwa. Wato Habu, har yanzu da sauranka a sanin mata. Saboda baka san soyayya ba, baka san kuma komai akan soyayya ba. Shi yasa har kake kokwanto akan abin da na gaya maka.
Lalle kuwa duk lokacin da aka gaya min haka, zuciyata za ta iya bugawa.
Ka fa sani Habu, in ka manta in tuna maka, mata fa kamar ciki suke. Duk sanda ya buƙaci abinci, zuba masa za a yi. In dai har baka zuba ba to akwai matsala.
Insha Allahu Aminu, kai ne mijin Zainabu Abu.
Kai dai kawai ka taya ni da addu'a Habu. Amma ba na ƙaunar wani abu ya shiga tsakanina da Zainabu. Haka nake so Allah ya dawwamar da ita a zuciyata da numfashina ko da yaushe.
Ka san wani abu? Har na hango ka ranan nan, kawai ka shawo babbar rigarka. Mu kuma mu zo mu ta casu a bakin dandali.
Ai wallahi wannan ranar abin zai min daɗi yadda ba ka tunani.
Muradi zan iya ba da numfashi na domin cikar muradi zan iya ba da raya fansa.
Ba da raya fansa. Cikar muradi, cikar muradi, cikar muradi, cikar muradi.
Na yi ƙoƙarin yin haka, amma na kasa. Duk sanda na tuna da shi sai in ji gabana yana faɗi.
Kar ki saka komai a ranki. Sheɗan ne yake miki huɗuba, amma ki ci gaba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da ma yake bani mamaki shine har wani zaƙalƙalewa yake yana wani ciccika baki.
Wani lokacin sai kiga kamar hauka, amma ba hauka ba ce, tsantsan soyayya ce da mulki.
To ai ni ko bani da tsayayye ba zan taɓa tsayawa wannan yana juya ni ba wallahi. Ballantana ma ina da nawa ɗaya tilo, shalelan maza, kuma auta a cikin zuciyar 'yar budurwa Zainabu Abu.
Gaskiya ne, amma dai ki bi a hankali, don na ga soyayyar nan ta tafi da ke.
A hankali ma za ta sauke ni, don ba za ta kai ni ta baro ba. To sai an jima, ki gaida gida.
Kai nisa da gurin kwana, ashe samun masoyi ba shi ne cikar muradi ba.
Inna?
Aminin layi na.
Domin cikar muradi zan iya
Ya aka yi?
Zainabu ta ce a gaishe ki.
Ina amsawa. Ya kirki ya albarka. Kwana biyu ma ko ta shigo min ma.
Eh to ai kin san Zainabu akwai kunya. Shi yasa kika ga ba ta son shigowa ta haɗu da ke.
To, ai babu laifi. Ai kunya mai kyau ne abu. A ce mutum yana da kunya. Kunya marin ɗa. Ai da maza da mata, ai ana so a samu mutum mai kunya.
Wallahi inna.
Aminu kenan. To, tana dai lafiya lau ko?
Lafiya ƙalau take.
To, ai mun gode wa Allah. Aminu.
Na inna.
Ya na ga kana so sakai, me yake faruwa ne?
Ina kan maganar da ya Zainabun ne.
Au. Aminu. Wai me yasa kake jin kunya ta ne? Dan za ka faɗi magana. Sai an sosa kai, an sosa ido. Haba Aminu na. Ka fito kai tsaye ka ce da ni inna ai ga abin da nake so, ga abin da nake so, sai ni ma sai in ji daɗi.
Me kake so ka ce?
Dan dai maganar dai gidan su Zainabu ne.
Au. Ta wannan mai sauƙi ne. Bari kawunka ya zo. In dai har Allah ya sa ya shigo yau yau ɗin nan, to yau zan gaya mashi. Ba dai magana kayan sa rana ba ne? To in dai kawunka ya zo muka gama magana, gobe ko jibi ma sai a je a kai.
Da gaske inna?
Au, ba Aminu. Ni dama abin da nake so. Zaman nan ma ni kaɗai ba na ganin mata kama ai ba daɗi nake ji ba Aminu. Au. Shi kenan magana? Ikon Allah. Ai, Aminu kenan. Dama abin da ya zaunar da shi kenan yake susa kai. To na ɗago ka. Allah na.
Domin cikar muradi zan iya ba da ruhina. Cikar muradi, domin cikar muradi zan iya ba da dangina. Domin cikar muradi zan iya ba da
Wannan baya ɗaya daga cikin ɗabi'un kirki.
Shi yasa nake so ki amince da ni don na koyi wasu abubuwa da yawa na ɗabi'u masu kyau ta gurinki.
Nan dai an riga ka, don haka ka ƙara gaba ko za ka samu zuciyar da babu kowa a ciki ka dasa naka soyayya.
Ni dai Badaru, ke na gani, ke nake so, kuma ke kaɗai ce wadda kika dace na aura.
A ina ka taɓa ganin an yi haka, malam?
To ko dai ba a taɓa yi a ko'ina ba, ko kuma ba a taɓa yi a wannan garin naku ba, to ki tabbatar da cewa za a so mai a kanki. In dai ni Badaru ban aure ki ba, to duk duniyan nan ko duk garin nan naku ban ga wanda zai aure ki ba. Haka za babu wani mahaluki da ya sai ya zauna da ki.
Anya ko malam kanka ɗaya?
To ko kaina 1000 miliyan ne, soyayya ki ce ta jayo haka, don haka dole sai dai ki haƙuri da ni. Ni fa da ke gani ido na ya makance, ba na gane komai. Ya kamata fa ki dubi irin girman sanda nake miki.
Ka yi haƙuri malam.
Ba na rarrashi akan soyayya, don haka ba zan fara daga kanki ba. Dole sai kin rayu da ni jazama.
Ka yi haƙuri.
Cikar muradi zan iya ba da numfashina, domin cikar muradi zan iya ba da rai fansa.
Zainabu, kin yi kuskure babba ma kuwa a rayuwarki. Ba a yi wa Badaru tsaki. Baki san ni ba ne, amma dole ya cancanci dole in nuna miki cewa kin yi babban kuskure. Ko dan gaba ya zama izina domin ki kiyaye saboda kan wani abu ya ƙara faruwa a gaba.
Domin cikar muradi zan iya ba da rai fansa. Ba da rai fansa. Cikar muradi, cikar muradi, cikar muradi, cikar muradi.
Ba ki shige ƙafa? Saboda me?
Babu.
To wai me yake damun ki ne?
Ba komai.
Haka ma za ki ce da ni ba komai?
Ba abin da ke damuna.
Kin san fa bana so in ga damuwa akan fuskar ki, ba ta miki kyau.
Kawai kaina ne yake min ciwo.
To shi kenan, Allah ya sauwaƙe, in dai kanki ne yake ciwo na miki uzuri. To wai yanzu saura kwana nawa ne?
Me kenan?
Kamar ya me kenan?
Na manta.
Eh, dole ki manta tunda na san dama babu suna a ranki. Kya manta mana.
Ba son ka nake ba in zuwa.
Cikar muradi, cikar muradi, cikar muradi,
Oh.
Za ki sani.
cikar muradi.
To billahi la'azimu da sake cire wando ta wuya. Ni Badar ni za a yi wannan wulakancin da cin amana. Lalle lalle sai na tabbatar muku da cewa ba za ku taɓa riskar wannan kwana 5 ɗin a cikin kwanciyar hankali ba. Ku jira ni, lalle tabbas za ku yi kukan da ba ku da ranar ba shi da ƙarshe, kuma ba ku da ranar da za ku ce kun gama shi.
Amarsu ta ango.
Faɗi ki ƙara in ma tsunguli na kike yi.
Ai kai kin san ba zan miki haka ba.
To ai halinki na sani.
Da ba, amma yanzu ai na canza.
Lallai in jiwa, ai mai hali baya taɓa fasa halinsa.
Shikenan kin kasa tsaye, kin kasa zaune, duk inda kika je in dai aka ambaci Aminu shikenan kin riƙa washe baki kenan.
Suwaiba, in ban washe baki ba me zan yi?
Ke ko kunya ba kya ji?
Ai ku dai bana jin kunya. Dan ido na a rufe yake. Ke in ma abu ɗaya yake bana ji bana gani bana gane komi in ba abin da ya shafe shi ba. Ina son shi Suwaiba. Zan iya rasa hankali na, tunani na, ke komi nawa ma in har na rasa shi.
Ba za ma ki rasa shi ba. Yana son ki, kina son shi. To me ma zai raba ku? Duk abin da zai raba ku mara daɗi ne, ba ma fatan shi ake yi ba, jerin tausayi ko ƙaddara.
Na gode, sai dai har yanzu bai rabu da ni ba.
Wane ne?
Badaru. Na fahimce shi. Duk wani ƙoƙarin shi da motsin shi so yake ya raba ni da Aminu.
Ba zai iya ba. Ba zai iya raba abin da Allah ya haɗa ba, Zainabu.
Ta yaya?
Cikar muradi, cikar muradi.
Wato kana ji ko Habu? Abin da baka sani ba, wallahi duk wani abu da ake yi a ƙauyen nan na farin ciki ko murna, wallahi da bikina sai na yi shi, sai an cashe sosai.
Kai, Aminu kenan. Naga sai wani rawar kafa kake akan wannan bikin.
To me kake so na yi? Wannan fa rana ta ce ɗaya tilo fa. Ba dole ne rawar kafa ba.
Gaskiya ne. Mu kuma a shirye muke dan baka dukkanin gudunmuwar da za mu baka a cikin wannan sabgar bikin. Za mu ɗauko al'adun da aka saba yi tun iyaye da kakanni a wannan garin. Za mu zo mu ma a ce an yi a bikin nan naku.
Wato abin da yake bani haushi, ba na son damuwa a wani abu da zai zo ya mun wasa da wannan harkar bikin.
Kaga, duk inda ka sama baƙin ciki gurin zama, to haka sai ka sama farin ciki gurin zaman shi. Saboda kishiyoyi ne dama na juna.
Haka ne.
Kai, angon Zainabu sai dubu ta taru. Ai murmushinka kawai ba sai an gaya wa kowa ba, duk wanda ya kalle ka ai ya san kana
Ina cikin farin ciki. A to ai shine ai ka san ai harkar aure ba inda za a yi da mutum ai in ana wannan harkar, to shi yasa kaga gara a
Cikar muradi, cikar muradi.
Ha'a, ‘'ya'yan albarka har kun fito?
Mun fito, inna.
To ina tsintsiyan sharan kuma?
Ba mu ɗauko ba, sauri muke za mu je rabon goro.
Allah sarki, lokaci baƙo ne fa, daga zaran an sa shi sai ya zo. Lokaci.
Sai mun dawo, inna.
To, a dawo lafiya.
Cikar muradi.
Ina jin maganar da yaran nan ina suke kuma?
Wai sun tafi rabon goro.
Kai, a kai lokaci kenan. Shi yasa na je yau bakin ki har kunne, kin ga lokaci yayi. Kin san lokaci dandanan yake zuwa.
Lokaci har ya zo.
Saboda haka duniyar yanzu a gurguje take tafiya. Wallahi mutane mu ji tsoron Allah. Billahi lazi. Mutum bai sani ba yana matsa kusa da kabarinsa yana cewa duniya ta cika. Don haka wallahi mutum ya ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah jama'a. Wallahi mu kiyaye Allah. Saboda haka to abin da nake so da ke, dukkan abin da zai zama akwai matsala a wannan biki kada Allah ya kawo mana shi. A yi biki lafiya, a tashi lafiya. Maganar fura ta kin dama ko baki dama ba irin ta jiya?
Na dama, yana ɗaki.
To.
Domin cikar muradi zan iya ba da ruhina. Cikar muradi, domin cikar muradi zan iya ba da dangina. Domin cikar muradi zan iya ba da numfashina. Domin cikar
Sule, lafiya ka kuwa?
Ina fa lafiya, akwai gagarumin matsala.
Wace matsala kuma, Sule?
Aminu, kai haƙuri da abin da zan faɗa ma.
Cikar muradi.
Zainabu ta makance. Ta makance.
Zainabu, wace Zainabu?
Zainabu dai, Zainabu taka.
Zainabu, Zainabu ta?
Zainabu.
Tana ina?
Sule, wa me kake ƙoƙarin cewa ne wai?
Tana gida ba ta gane komai, ba ta gane kowa.
Cikar muradi.
Zainabu ta makance, ina zan iya zama a nan wajen?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai gagarumin matsala a ƙauyen nan.
Zainabu ta makance?
Ba da rayya fansa. Cikar muradi, cikar muradi, cikar muradi, cikar muradi.
Zainabu. Inna, me ya same ta? Zainabu.
Wallahi yadda ka ganta ni ma haka na ganta wallahi.
Zainabu, me ya same ki?
Bana gani, Aminu.
Ba kya gani? Ba kya gani na yanzu?
Bana ganin komi sai duhu.
Ayya, cikar muradi ba samun masoyi ne ba.
Ba zan iya ɗauka ba, inna.
Aminu, ya za ka yi? Kaddara ce.
Wace ita kaddara ce wannan? Haba inna. Zainabu. Zainabu, yanzu ba kya gani da gaske?
Bana ganin komi sai duhu.
Ayya, cikar muradi ba samun masoyi ba.
Zainabu.
Aminu.
Zan je gida in dawo.
To Aminu, kar ka daɗe. Ina zaman jiranka.
Ayya, cikar muradi ba samun masoyi.
Ina fitsari nake ji.
Ayya, cikar muradi ba samun masoyi ne ba. Ashe sona da wuya cikar muradin zuciya.
Ta makance?
Wallahi ta makance, inna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi ta makance, inna. Zainabu ba ta iya ganin komai da idanta, ta makance gabaki ɗaya. Ba ta gane komai.
Amma Aminu, wannan abun ya bani mamaki. Makanta kai tsaye?
Inna, ai ba abun mamaki ba ne, inna. Wannan abun addu'a kawai za a yi.
Tabbas akwai wani abu a ɓoye wanda mu ba mu san da shi ba.
Ban gane ba, inna.
Aminu, ne ma ban tabbatar ba. Amma ko menene ma zai bayyana in Allah ya yarda. Insha Allahu Allah zai bayyana mana shi.
To Allah ya sa, inna, amma ban taɓa tsintar kaina a cikin irin wannan matsatsin rayuwa kamar haka ba.
Aminu, ai dole hankalinka ya tashi. Abinda baka taɓa tsammani ba, kawai kawayi gari da shi. Ai dole ya baka mamaki. Amma Allah ya mana magani.
Amin ya Allah.
Yawwa.
Ai daman ba a tsammanin abu mummuna zai shiga rayuwarka. Katsam yake shigowa rayuwar mutum.
To amma me kake tunani game da abin da ya samu Zainab?
Abubuwa da yawa.
Kamar wanne?
Gaskiya ina zargin wannan saurayin da ka bani labari zai iya aikata komai.
To amma me yasa kai zargin haka, Abu?
Ayya, cikar muradi ba samun masoyi ne ba.
Zai iya aikata komai dan ya san ba zai same ki ba, kuma kin tabbatar mishi cewa ba zai taɓa samun ki ba.
Na shiga uku. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciyata na min ciwo, ina jin zafi a ƙirjina. Yanzu haka zan ci gaba da zama cikin wannan halin. Ji nike kamar haɗiye zuciya in mutu.
Dan Allah kar ki sa damuwa a ranki. Idonki zai buɗe, ki ci gaba da ganin kowa kamar yadda kika saba.
Don Allah Suwaiba, ku taya ni da addu'a. Don Allah ku taya ni da addu'a kar in kasance cikin halin nan.
Cikar muradi, cikar muradi. Ayya, cikar muradi ba samun masoyi ne ba. Ashe sona da wuya cikar muradin zuciya kai nisa da gurin kwana. Ashe samun masoyi ba shi ne cikar muradi ba.
Ah.
Ai na hana ki fitowa da kanki, Zainabu. Me yasa ba ki gaya min fito da ke ba?
Yanzu inna ni kullum haka zan ci gaba da rayuwa cikin kaskanci da tozarci.
Kar ki damu Zainabu, dole in kula da ke kamar yadda zan kula da kaina, dole na ne.
Na ni burina kullum in ganki cikin hutu.
Hutu bai kama ni ba Zainabu, dole na ne in kula da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba, Allah ka yafe min.
Amin ya.
Cikar fansa, cikar muradi, cikar muradi, cikar muradi, cikar muradi.
Kai, ba za ku taɓa ganin alkhairin rayuwarku ba, mutuƙar har in dai ina raye. Ba za ku taɓa jin daɗin duniyarku ba, har mutuƙar ina numfashi. Sai na tabbatar muku da cewa ni dodo ne, ni kaina tsoron kaina nake ji. Ba a taɓa ni, mutum ya kwana lafiya ko ɗan waye shi. Zainabu Abu, har in dai muna raye, ni ne nan mijinta. Ba wani mahaluki da duk garin nan zai hana na aure ta. Mutuƙar har in dai muna numfashi, babu wani mahaluki da zai hana na aurenta. Ni Badaru, ni zan aure ta.
Cikar muradi.
Biki yana ta matsowa. A da dai kin ga muna ta buri, amma yanzu komai ya soya. Allah dai nuna mana ranar lafiya.
A halin yanzu ba ni da wani buri da ya rage min wanda bai zama tarihi ba face auren Aminu. Ba na jin daɗin komai, ba na sha'awar komai. Abin da nake kwaɗayi kawai shine ganin fuskokinku. Fuskan wanda nake gani nake jin daɗi. Masoyina da nake ƙauna yanzu ma ya gagare ni. Sai dai in gan shi a hoto, a cikin zuciyata.
Ki haƙuri, Zainabu. Ki daina sa ranki damuwa. Ki nema a zuciyanki farin ciki. Kar ki zama mai butulci da jarrabawan da Allah ya miki.
Na ɗauka Suwaiba, na ɗauka. Tunda Aminu yana tare da ni, ba ni da wani sauran baƙin ciki. Na ɗauki ƙaddarata. Kuma zan ci gaba da ɗaukar ƙaddarata. Ba zan taɓa nadama ba ko da na sanin abin da ke faruwa da ni. Zan ci gaba da zama da shi ba tare da wani matsala ba ko ɗaya. Kuma zan zauna da shi muddin rayuwata.
Gaskiya Aminu yanzu ya tabbatar man da cewa shi jarumi ne. Tun da ya sa duniya suka san cewa ke ɗin yake so, ba wani abu naki yake so ba. Allah ya bar ku tare. Don Allah Zainabu, ki riƙe shi amana. Saboda Aminu wani namiji ne wanda kowace mace tana son ta ga ta rayu da shi. Ɗaya ake samun shi yanzu.
Zan riƙe shi da amana. Allah ya bani ikon kyautata mishi iya tsawon rayuwata.
Amin.
Na gode, na gode, na gode sosai Suwaiba.
Cikar muradi. Ashe sona da wuya cikar muradin zuciya. Kai nisa da gurin kwana. Ashe samun masoyi ba shi ne cikar muradi.
Abokina. Wai me yake damun ka ne kwana biyu, Badaru? Na kasa gane kanka 'yan kwanakin nan. Me yake faruwa?
Kai, wallahi, wallahi akwai damuwa ba ƙarama ba. Ji nake inda ka san in kunna kaina wuta, na ƙone ƙurmus, toka ta ma ba na son wani ya gani ko da kai ne wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin kalamai ne kake faɗa haka marasa daɗi?
Me yasa duk abin da kake so yake wahalar da kai?
Abokina, ni fa ban fa gane inda ka dosa ba. Me yake faruwa? Kai mun bayani in fahimci me kake nufi.
Na fahimci duk mutumin da kake mutuntawa a koda yaushe wallahi shine yake ɓata ma rai.
Eh? Me kake so ka gaya mun?
Wanda duk ka fiye kallo da daraja wallahi shine yafi kallon ka a shara a banza.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Abokina, ka daina faɗan irin wa'annan maganganun. Wa'annan maganganun ba su cancance ka ba a matsayinka na musulmi. Bai kamata ka dinga furcin irin wa'annan kalaman ba marasa daɗi. Gwara lalle lalle ka je ka tubo wa Allah akan irin wa'annan kalaman da kake.
Ba za ka gane ba, ba za ka gane ba, ba za ka gane ba. To wallahi zan iya mutuwa ko kuma billahi lazi in haukace in bugari.
Don haka gara ka fito fili ka sanar da ni tun da wuri don na san cewa me yake damun ka. In na addu'a ne mu taya ka da addu'a, amma wannan kalaman naka kwata-kwata ba su da amfanin faɗa a bakinka.
So nake matsananci isa na gaya ma wannan damunar da kake magana ba zan iya yin komai ba, wani noma da zan iya yi da muka tuwa ai na gaya ma.
Ba ni labari akan su kake faɗan irin wa'annan kalaman.
Kawai ni ka bar ni in ji da abin da yake damuna. In ma ka ji kawai ba wani abu, kawai ka rabu da ni kawai in ji in kashe, in ma mutuwa zan kawai in mutu.
Ikon Allah, ikon Allah, yau na ga sabon abu.
Ai baka ma fara gani ba in dai akan Zainabu Abu ce dan tafi jirgin sama tashi. Zo mu tafi.
Ashe sona da wuya cikar muradin zuciya kai nisa da gurin kwana. Ashe samun masoyi ba shi ne cikar muradi ba. Domin cikar muradi zan iya ba da ruhina. Cikar muradi, domin cikar muradi zan iya ba da dangina. Domin cikar muradi zan iya.
Aminu.
Inna.
Sanda zuwa.
Yau inna.
Aminu. Sanda zuwa.
Aiki kike ne?
A'a, tabarma nake ɗan kakkaɓewa.
Okay.
Aminu.
Na'am.
Yanzu yanzun nan kawunka ya fita.
Kawu?
Eh.
Allah sarki kawu.
Yanzu nan ya fita.
Eh.
Ya ce ka je, yana son ganin ka. Domin ganin naka yana da muhimmanci.
Okay. To shikenan. Dama babu abin da zan yi. Yanzu kawai sai in fita in je wurin nashi. In na fita sai in ƙarasa.
To je ka.
To shikenan.
Je ka. Aminu.
Na'am.
Kar fa ka tsaya shiriri ta yanzu ka gaya mu. Ka ce mun canza ka.
Can zan je ina tunda kin ce ai ganin yana da muhimmanci.
Je ka. Yana da muhimmanci, ka je.
To shikenan.
Je ka.
Sai na dawo.
A da lafiya. Aminu.
Na'am.
Dan Allah kar ka tsaya a hanya. Maza ka je, ka ji ko?
Ba zan tsaya ba inna. In Allah ya dabu dan sa zan je kai tsaye.
To dan albarka, a da lafiya. A da lafiya.
Ina sa.
Dan albarka.
Ayya, cikar muradi ba samun masoyi ne ba.
A kawu, inna ce ta ce kana nema na kuma ta jaddada min hakan yana da muhimmanci.
Kwarai kuwa. Wato wani al'amari ne mai ɗaura kai game da Zainabu wacce za ka aura.
Me yake faruwa kawu?
Wato Zainabu dai asiri aka mata ta samu makanta.
Makancewa kuma?
Kwarai kuwa. Sai dai wanda ya aikata wannan al'amari ba mu san me dalilinsa ba, ba mu san kuma me ya sa ya yi wannan abin ba, amma tabbas asiri aka mata.
Ina tunanin kawu na san shi.
Wane ne wannan?
Akwai wani yaro da ya ce yana son ta. Ƙwarai kuwa ina kyautata zaton shi ya mata wannan abin.
To ani ina ganin wannan ba zai yiwu a ce masoyi na gaskiya ya yi wa wacce yake so irin wannan al'amarin ba.
Ai ya bibbita ne kawu ta ƙi saurararsa. Shi yasa ya ɗau alwashin cewa sai ya dagwalgwala rayuwarmu gaba ɗaya.
To yanzu abin da nake so da kai, ka ci gaba da addu'a. Ko ma wane ne zai bayyana kansa, zan ci gaba da bincike insha Allah. Eh.
To shikenan kawu.
Yawwa.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin.
Ka gani ko? Daman na gaya maka. Duk wanda yake son ka, wata rana zai iya jefa ka cikin damuwa. Matuƙar idan har ya fahimci cewa ba za ka same shi ba.
Amma wallahi na yi mamaki inna.
Idan aka ce muku ku yara ne, sai ku dinga cewa ku ba yara ba ne, kun yi girma.
To har yanzu da girman naka baka san komai a duniya ba. Labarin duniya kake ji. Masoyin gaske yakan iya rikida ya koma maƙiyi na gaske. Shi isanya ba a so ka zurfafa soyayya da yawa, kuma ba a so ka zurfafa ƙiyayya.
Na shiga uku. Wallahi inna hankali na duk ya tashi.
Taɓe. To kai kanka hankalinka a tashi, ina kuma gani. To ni hankalina ya fi tashi fiye da naka. Aminu, Allah ne ya kawo mu wata irin rayuwa mai cike da ruɗani, har ma sai ka rasa me ne ma za ka yi. Kana rayuwa da maƙiyi, ka kwana da shi ma ka tashi da shi, baka sani ba. Wannan fa Aminu da kake gani, to shi ne babban tashin hankali a rayuwa.
Hai, inna Allah ya tona masa asiri wannan ko ma waye shi.
Amin, amin Aminu.
Mu gan shi.
Amin.
Wallahi ba zan ƙyale shi ba ko basar ne.
Ba komai Aminu. In Allah ya yarda za mu ci gaba da yi mata addu'a. Duk wanda ya maida ta haka, in Allah ya yarda sai Ubangiji Allah ya maida mashi da abinsa.
Wallahi ko waye ba zan ƙyale shi ba inna.
Aminu, me za ka yi mashi?
Hayya cikar muradi ba samun masoyi ne ba.
Sauran kwana kaɗan ki zama amarya a gidan Aminu.
Da ko na cika burina na duniya da lahira.
Ai ko ina da yaƙinin haka saboda Aminu yana tare da ke 100% kuma ba zai taɓa barin ki ba.
Tabbas ina da yaƙinin haka. Shi yasa nake alfahari da shi.
Na haɗu da shi akan hanya yanzun nan. Baki ga yadda yake washe baki ba, yadda kika san kamar an mai albishirin aljanna.
Allah sarki masoyina. Yana nan yana ta shirye-shiryen zaman mu miji da mata ko?
Ni na ƙosa a yi a wuce wajen kawai. Don kin dace ki zama matar Aminu.
Kamar yadda shi ma ya dace ya zama mijin Zainabu Abu.
Aiko ina fatan ku kasance a tare har abada kuma farin ciki ya zama jigo a rayuwarku.
Amin amin. Ina matuƙar alfahari da ke Suwaiba. Domin yanzu kin ga kin wuce matsayin ƙawa a wurina, kin zama aminiyata kuma 'yar uwata. Allah ya baki masoyi irin nawa ko kuma ma wanda ya fi shi.
Amin Zainabu Abu. Za mu fita ne?
Eh, za mu fita.
Ina za mu je?
Za ki raka ni in ji muryarsa kafin faɗuwar rana.
Allah sarki, zan kai ki gurin shi ko wannan alƙawari ne.
Na ko gode Suwaiba sosai sosai.
Amin Zainabu. Ba komai, ai wannan yi wa kai ne. Tashi mu je gurin shi.
To ɗauko min mayafi na.
Ashe sona da wuya cikar muradin zuciya kai nisa da gurin kwana. Ashe samun masoyi ba shi ne cikar muradi ba.
A gaskiya ina jin daɗi yadda duk lokacin da na kawo miki burina kike ƙoƙarin cika min.
Domin cikar muradi
Kar ki damu, ki daina faɗa haka Zainabu. Ai tsakanina da ke yanzu ya wuce haka.
Ba ni da wani muradi da ya wuce shi. Babu wani abin da nake so fiye da shi.
Habu kai ne a nan?
Wallahi ni ne.
To ina mutumin?
Yanzu yanzun nan ko ya wuce ya tafi gida.
Ikon Allah, kin ji.
To mu je gidan.
Sai an jima.
To shikenan, mu jima da yawa.
Domin cikar muradi zan iya ba da dangina. Domin cikar
Gaskiyan Aminu ya juya yarinyar nan baya, tabbas ya cika babban butulu. Ga ta a makance, amma har yanzu bata manta da soyayyarsa ba. Allah sarki, duniya kenan. Allah ya cika mata maradinta.
Zan iya ba da numfashina domin cikar muradi zan iya ba da raya fansa. Ba da raya fansa. Cikar muradi, cikar muradi, cikar muradi, cikar muradi.
A ina muke?
Na tsaya ne zan karɓa wani abu.
Wani abu kuma? A'a. Ba wani wuri muke ba.
Muna ƙofar gidansu Aminu.
Ya aka yi kika sani? Zainabu?
Kasancewar idanuna baya gani ba shi yake nuna bana gane komi ba. Amma zuciyata a buɗe take saboda idanunta ba su mutu ba kuma sun fi nawa haske. Don haka su ne suke nuna min komai da ke faruwa.
Cikar muradi.
Gaskiya na sallamar wa wannan soyayyar taku.
Cikar muradi.
Da ke da Aminu kun zama Laila da Majnun.
Ba ki ga komai ba ma tukunna.
Ɗan jira ni dai, ina zuwa.
Amma fa.
Kar ki damu. Ba zan bari inna ta san ina tare da ke ba.
A fito lafiya.
Allah ya sa. Assalamu alaikum. La, ina yini?
A'a. To, yau Suwaiba nake gani a gidan nan.
Eh inna. Shara kike? Yawwa inna.
Sanda zuwa.
Ka an ƙarasa.
A haba Suwaiba.
A haba inna, ka bi a ka an ƙarasa miki.
Suwaiba. Daga zuwa kuma?
Ai ba komai inna.
Ayya, cikar muradi ba samun masoyi ne ba.
Barka da zuwa farin masoyina.
Cikar muradi.
Kwana biyu baka zo ka duba ni ba, ko ji muryanka ba, in ce dai lafiya.
Cikar muradi.
Ko dai laifi ne maka, ka faɗa min. Ina ta magana baka ansa ni ba. Dan Allah kar ka tafi ka bar ni a wannan lokacin. Ko laifi ne ka faɗa min.
Shi samun masoyi ba shi ne cikar muradi ba. Domin cikar muradi zan iya ba.
Sannu Suwaiba.
Yawwa inna.
Sannu Suwaiba, na gode.
A ba komai inna.
Na gode Suwaiba, na gode sosai.
Ba komai inna.
Na gode. Ya jikin Zainabu?
Zainabu da sauƙi ido, to gashi nan dai inna, abin ne sai addu'a.
To Allah ya bada lafiya. Allah Ubangiji ya tsare, Allah ya sauwaƙe. Amma dai in ce ko lafiya dai ko kika zo?
Lafiya ƙalau inna, dama dai aike na aka yi, nace in bara in biya in gaishe ki.
Allah sarki, to na gode. Na gode so. Na gode. Wallahi shi ma ɗazu ɗazun nan ya fita. To amma ina zaton ko ya tafi wajen abokai. Bai dai zagayo gidan ba tukuna.
To inna, in dai ya dawo a gaishe shi.
To za a gaya mishi.
To inna, sai an jima.
To na gode. Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin.
A gaida mutan gida.
To za su ji.
Cikar muradi, domin cikar muradi zan iya ba da dangina. Domin cikar muradi zan iya ba da numfashina. Domin cikar muradi zan iya ba da rai fansa.
Ashe kana tafi. Ina yini?
Lafiya lau, me?
Dama dai mutuniyarka ce gunka muka zo, ai baka ciki.
To me ya faru?
Mutuniyarka ce ta ce in kawo ta ta ganka ku gaisa.
Wace mutuniyata? Me zan mata?
Ya na ji kana magana wani iri, Zainabu ce fa.
Ha, Zainabun ta farko ce ita?
Ayya, cikar muradi ba samun masoyi ne ba.
Eh? Ta farko ce ita? Kinga, kar ki kare min irin wannan abubuwan, ba gayyatar ta nake ba. Ina da abubuwan da zan yi a gabana.
Zainabu taka?
Zainabun. Zainabun. Ha?
Inna lillahi! Zainabu! Zainabu! Aminu! Aminu! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un! Zainabu! Zainabu ki tashi! Zainabu ki na shiga uku, la ilaha illallah! Zainabu ki tashi! Dan Allah ki rufa mun asiri, ki tashi, ki rufa mun.